English language. Misali, nan sai aka ce ƙasashen suna cikin rikici. To ya za ka faɗa da Turanci ka ce ƙasashen suna cikin rikici ko kuma suna cikin faɗace-faɗace? Na ɗaya, za ka iya ka ce "The countries are in conflict", ma'ana ƙasashen suna cikin rikici ko hatsaniya. Nan countries, kada ka ce countries, ba a faɗa. Na biyu, "The countries are in dispute", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Na uku, "The countries are in discord", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Haka na huɗu, "The countries are in crisis", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Na biyar, "The countries are in war", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Sai na shida, "The countries are in contention", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Sai na bakwai, "The countries are in bad mood", ma'ana shi ma yana nufin ƙasashen suna cikin rikici. Sai na takwas, "The countries are in", ma'ana kai ma idan ka san wani sai ka sa a comment section. Ma'ana dai da conflict, da dispute, da discord, da crisis, da war, da contention, da kuma bad mood, ma'ana duk suna nufin rikici ko rikita-rikita. So wannan dai shi ne ƙarshen wannan darasi namu na wannan lokaci. Idan ka ji daɗin darasin, ka yi following, ka yi liking, kuma ka yi subscribing, ma'ana kuma sannan ka yi sharing ka tura wa ‘yan uwa da abokanan arzika. Idan kuma ana son bin mu ta makarantarmu da muke koyar da Turanci ta online WhatsApp, sai a danna kan DP ɗinmu, ko kuma in ce bio, domin ɗaukar contact ɗinmu kai tsaye. I am saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.